Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da ku sani, na Nuhu Shehu Kajiji. Darasin mu a yau zan nuna muku yadda za ku kunna alert ko kuma yadda za ku kashe alert da account ɗinku na Moniepoint. Mu sani cewa duk alert guda matsayin ₦4 zuwa ₦6 yake. Da wannan alert da muke karɓa kenan duk lokacin da an ka tura kuɗi ko kuma muka tura. Wannan tsarin ya rage naka, idan ka ga dama ka kashe alert, idan ka ga dama kuma ka kunna. Mu sani cewa duk wanda ke amfani da POS bai kamata suna ganin alert ba, saboda me? Akwai hanyoyi da dama da an ka tanada na ganin wato kuɗin da an ka turo ko kuma ka cire cikin sauƙi ba tare da an turo maka wannan saƙo ba. Ba ma da wannan alert ɗin yana ɗauke da wato ₦6 ko in ce ₦5. To idan ka ce za ka rinƙa wannan alert, to za ka ga cewa da ƙarshen wata an caji ka kuɗi masu yawa, wanda kuɗin ma sai ka yi mamakin ta yaya an kai abin ya faru. To insha Allah a cikin wannan shirin namu zan nuna muku yadda za ka cirewa. Idan kuma kana amfani da personal account, kana son kuma kana ganin alert, shi ma wannan bidiyon naka ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin kan bidiyon muka tsaye. Da farko ana son ka buɗe application ɗinka na Moniepoint kamar haka. Idan ka buɗe ka sa code kamar haka, ya buɗe kai tsaye. Yana buɗewa sai ka to ka taɓa kan hoton kamar haka, kamar haka. Kana taɓa kamar haka, sai ka taho nan inda ka sa settings, gashi wurin setting, gashi setting kamar haka. Kana taɓa sai ka taɓa nan inda ka sa notification reference, gashi nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, to gashi nan da yake nawa kashe yake. Wanda ke son su kunna, gashi nan akwai alert ɗin guda biyu. Akwai sashen payment, wato credit. Idan ka samu kuɗi za ka ga cewa ga alert ɗin nan sun nuna cewa shin a turo maka shi email, a turo maka shi ta message, SMS kenan. Idan kuma debit ne, in ka tura, gashi nan shi ma yana da nashi tsari daban. To wannan ra'ayin ya rage naka, ka ga dama ka kashe su gaba ɗaya, ka ga dama ka kunna su gaba ɗaya. Misali yanzu idan na kunna na saman nan, wato payment, duk lokacin da an ka turo kuɗi sun kai credit account ɗina za a turo message. Idan kuma na kunna ƙasan nan debit, duk lokacin da na tura kuɗi sun kai ta account ɗina za a tura message. To duk wanda gashi yanzu na kunna kowane. To yanzu idan ka ga dama kuma za ka kashewa. Idan za ka kashe sai ka taɓa shi domin ka kashe, gashi nan na kashe. To a zahirin gaskiya dai masu POS bai kamata a ce kuna ganin alert ba, ba ma da yanayin charges ɗin da kuke amfani da transaction da yawa na mutane. Don haka duk wani mai amfani da POS in dai yana da application da waya ta, to kamata ya kashe alert ɗin, saboda alert ɗin gaskiya akwai charges. Masu kuma personal account, waɗanda da account wanda ba na POS ba, to su wajibi na gare su, yana da kyau su riƙa ganin alert, to su kuma za su iya zuwa su kunna. Ko wani application kake amfani da shi, idan na business ne, in na personal ne, za ka iya shiga ka kashe wannan alert ko kuma kunna ba tare da ɓata lokaci. Da yake gashi na nuna muku yanzu kuma gashi nan gashi kuma wannan email, wanda ke amfani da email ɗin su kuma idan sun ka kunna za a rinƙa turo musu saƙo ta email ɗin su ba tare da an turo musu saƙo ta message ba. Misali gashi na kashe, in ni haka to ba za a iya turo min saƙo ta email ba kwata-kwata. In na kunna haka kuma za a turo min saƙo ta email, amma na kashe turo min saƙo ta gidan message. To haka dai aka kunna kuma aka kashewa. Duk wanda ka ga dama kana kashewa ma gaba ɗaya kuma kana kunna gaba ɗaya. Misali kaga gashi na kashe gaba ɗaya, gashi na kashe gaba ɗaya, na nuna cewa ban buƙata a turo message gidan email, ba na buƙata a turo gidan message. Idan kuma kunna haka, to sai ka zaɓi ina na abba ka so. Gashi nan na kashe, ban so a turo min saƙo wato ta gidan message kai tsaye. Kana kammala shi kenan sai ka yi back kamar hakan ga, sai ka yi back. Kana back za ka ga cewa duk lokacin da ka tura kuɗi, idan ka san ka kunna za a yi ma message, idan kuma ka san ba kunna ba, ko ka tura ko an turo maka za a kashe. Kada ka manta ka yi share wannan bidiyo, saboda wannan bidiyon zai taimaka ma al'umma baki ɗaya. Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.